واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
A barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na wannan shiri namu mai suna Boka ko Malam. Shirin Boka ko Malam, kamar yadda aka sani, shiri ne wanda ke tattauna a irin matsala da haɗurran da ke tattare da bin bokaye ko kuma bokaye masu da'awar malinta. A tare da mu a cikin shirin akwai bakon namu na dindindin, wato a Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, sakataren ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa a Najeriya. Idan ba manta ba, a zagayen da ya gabata mun yi alƙawarin cewa abin da za mu fara da shi insha Allah shine magana akan mutanen da ta hanyar ruƙuya suke fadawa cikin abubuwan da ba su dace ba, waɗanda ke kama da irin ayyukan da bokayen suke yi a da makamantansu. To amma dai insha Allah wannan gaba za mu batta a gaba, insha Allah za mu tattauna a kanta. A yanzu abin da za mu tattauna da malam insha Allah shine a irin illolin da ke tattare da kasancewar bokaye a cikin al'umma, kasancewarsu a cikin al'umma da kuma kasancewar ana zuwa zuwa gare su saboda neman biyan bukatu koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kafin nan za mu yi wa malam maraba. A karamakallah, barka da zuwa.
Yawa.
To a karamakallah, kamar yadda na yi bayani, a duk da cewa mun yi wa mutane alkawarin cewa a za mu tattauna akan abin da ya shafi rukuya, to amma dai muna ganin cewa wannan akwai gabar da ya fi dacewa mu tattauna akan wannan insha Allah. A karamakallah, na kan abin da ya kamata mu fara da shi shine an yi bayani a baya akan haɗuran da ke tattare da a irin waɗannan mutane, bokaye ko kuma malamai masu da'awar cewa su masu addu'a ne ko na makamancin haka, amma suke faɗawa cikin bokanci. Duk mun ji, mun kuma ji yadda ake gane su da irin hanyoyin da suke bi suna rudar mutane.
Na'am.
To a karmakalla, masu kallon mu za su so su san duk me ya kawo duk wannan dogon bayani akan bokaye ko kuma malaman tsibbu masu abu na ɗan shi, me wace illa ce ke tattare da irin waɗannan mutane?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, tasha ta Wisal sashen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Babu shakka makasudin da ya sa maluma suke ta tsawa suna faɗakarwa dangane da hatsari na su wato bokaye shine saboda irin illoli da wato waɗannan bokaye suke haifarwa a cikin al'umma. Wato bokaye a cikin al'umma bala'i ne, kuma bokaye a cikin al'umma musifa ce. Kusan in ce mafi yawan bala'i da halin kakanikaye da halin arkane da halin ni'yasu da halin na shiga uku da halin kaka zan yi da al'umma suke shiga, idan ka tsaya ka natsu ka duba sai ka ga cewa bokaye su ne ummul haba'isin fadawar al'umma cikin waɗannan bala'o'i. Da farko dai bokaye suna haifarwa al'umma da wato illa da bala'i ta fuskar aƙidarsu. Domin abu na farko da boka zai fara yi shine raba ka da Allah. Ya zama da shi ka dogara ba da Allah maɗaukin sarki ka dogara ba. Abin da ka samu ka ɗauka ta hanyar sa kake samu, ba Allah maɗaukin sarki ne ya baka ba. Ya zama kana jin tsoron ɓatawa da shi fiye da kake jin tsoron ɓatawa da Allah.
Saboda kana ga duk nasarar da ka ci kacokan, ai aikin da boka yake maka shi yasa har ka kai zuwa ga wannan mataki.
Na'am.
To wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Ba zan manta ba, wani ɗan uwa yana gaya mun sun shiga, wani matashi sun shiga mota tare da wato sauran jama'a.
Mm.
Mota tana cikin tafiya sai mota ta ƙwace, sai ta nufi daji. Hankali ya tashi, aka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, masu salati ga annabi na yi, masu inna lillahi na yi, masu hasbunallahu wa ni'mal wakil na yi, kowa na karanta abin da Allah ya sauƙaƙe mashi.
Mm.
Cikin taimakon Allah sai mota ta tsaya. Da mota ta tsaya aka yi ajiyar zuciya. Wannan matashi ya ce alhamdulillah. To akwai wani zaune kusa da shi, wani dattijo haka, sai ce kai yaro zo, ina son yi magana da kai. Sai suka fita daga cikin mota, domin motar ta tsaya, mutane sun fara fita, wani ya tafi fitsari, irin da yanayin yadda mutane suke da irin wannan lamari ya same su.
Eh. Eh. Na'am. Mm.
To da suka koma gefe sai ke cewa yaron, na ji ka ce alhamdulillah. Sai ce eh, ai na ce alhamdulillah ne, na yi wa Allah godiya da Allah ya tsaye da motar nan bata faɗi da mu ba. Sai ya kalli yaron ya ce Allah sarki yaro man kaza, kai ka ɗauka haka motar ta tsaya? Ai ba haka na motar ta tsaya ba, bari ka gani. Sai ya zura hannu a cikin aljihun, sai ja aljihun shi dattijon, sai ya ɗauko ta kwandagegiyar laya daga cikin aljihu, ya ce ka ganta ko hanci ba ta da shi, matuƙar tana tare da ni babu abin da zai faru.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kenan kaga shi wannan dattijon a wajensa wane ne ya tsaye da mota bata faɗi ba?
Wannan layi.
Laya da boka ya bashi ita ce ta tsaye da mota bata faɗi ba.
Ilaihi raji'un.
Kaga wannan shi yanzu kacokan an raba shi da Allah maɗaukin sarki, an haɗa shi da wa? An haɗa shi da boka. Babu hatsari a duniya kamar kai asarar imani.
Mm.
To wannan shine bala'i na farko da boka ke haifarwa al'umma. Yanzu idan boka ya baka laya maganin kasuwa, sai kuma ka je kasuwa sai aka yi sa'a kai ciniki, gobe ka koma kai ciniki, jibi ka je ka zauna kasuwa har rana ta daga har azahar ba kai ko kwabo ba, sai ka laluba sai ka ji ashe ka manto layar a gida.
Mm.
Me zaka ce yasa baka yi ciniki ba? Saboda baka zo da laya ba. Me yasa kai ciniki jiya da shekaran jiya? Laya.
Laya ce ta sa.
Ka ga nan take ya raba ka da Allah madaukakin sarki, ya ɗora imanin ka gaba ɗaya akan wannan. To wannan shine babban hatsari da wato boka yake jefa al'umma. Alhali dogaro ga Allah, Allah madaukakin sarki shine as-samad, Allahu samad, wato shine abun nufi da buƙata.
Mm.
Dukkan bayi sun san mai biyan buƙata su shine Allah madaukakin sarki. Shine dalilin da yasa Allah madaukakin sarki wato ya ce Allahu samad. Shi yasa Alqur'ani mai girma zaka ga yana ta magana akan tawakkali da muhimmancinsa da girmansa da ƙarfinsa. Dukkan annabawan Allah madaukakin sarki in kana karanta Alqur'ani mai girma zaka ga suna magana akan tawakkali. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana.
Mm.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kenan ayoyi na Alqur'ani mai girma abin da suke kira a gare shi shine ayi me? Ayi tawakkali, a dogara ga Allah madaukakin sarki. To bala'in bokaye na farko cikin al'umma shine raba al'umma da Allah. Ya zama al'umma ba ta tunanin Allah, ba ta ɗauki Allah shine mai biyan buƙatar su ba.
Mm.
Ya zama na da waɗannan bokaye da shi aka yi imani. Bala'in boka na biyu shine duk inda bokaye suka yi yawa cikin al'umma sai kaga ta'addanci ya yawaita a cikin wannan al'ummar. Dalilin me yasa na faɗi wannan? Boka shi ke ba ɓarawo laya, ya ce masa wannan layar kana iya shiga cikin gida ba tare da an ganka ba in kana so kai sata.
Mm.
Kuma yana iya sake ɗauko laya kuma ya ba mai gidan, ya ce wannan ka sata a cikin ƙaho ka rataya a zaure, ɓarawo ba zai shigo ba. Ya ba ɓarawo laya shiga cikin gida, ya ba mai gida layar hana ɓarawo shigowa. Ya haɗa rikici ko bai haɗa rikici ba?
A haɗa rikici. Kuma alal aƙalla dai laya ɗaya daga ciki ƙarya ce.
Ba zan manta ba, na taɓa zuwa wani gari wa'azi a tarayyar Najeriya, sai na samu wani malami ya je da sunan malami mai wa'azi, ashe boka ne.
Eh. Mm. Mm.
Bayan ya gama yin abin da zai yi sai ɗauko layu ya fara sayarwa. Laya ce maganin ɓarawo, cewa idan ka rataya ta a zaure, ɓarawo in ya shiga cikin gida idan ya ɗauki kayan to zai tsaya ƙeƙam a wuri ɗaya, ba zai iya matsawa gaba ba zai iya matsawa baya ba har gari ya waye.
Mm. Mm.
Idan aka zo sai a karɓi kayan, ya ce amma akwai sharɗi, kar a daki ɓarawon, in aka daki ɓarawon lakanin zai kare. Mutane sun je na karanta Ƙur'ani sun ɗauka mutumin kirki ne, suka rinka sayan layu, ya yi ciniki sosai. Sai da aka ɗauke shi aka kai shi masauki, da daddare sai ɓarawo ya lallaɓa masaukin nashi, Da ɗan cinikin da ya yi da 'yan tarkacensa da akwatin layun da layun da bai karasa sayarwa ba, duka barawa ya tattara su yi gaba da su. To abin da nake so nuna a nan gurin, kaga su bokaye suke ɗaure wa irin wannan ta'addanci gindi.
Gaskiya ne.
Za ka ji an ce an wato sace jariri a asibiti, a rasa ina aka kai shi. Idan ka bincika sai ka samu boka ne ya ba da fatawar ga wani abu da zai hada na lakani ko na magani, amma sai an kawo jariri da shi za a hada. Baiwar Allah ta ɗauki ciki wata 9, ta sha wahalar naƙuda, sai ta zo asibiti ta haihu, a haɗa kai da wata nurse a sace jaririn, a je a kai wa boka ya yanka jaririn ya tsafi da shi. Duk sanda ka ji an ce an kwakwale wani ido, to ba lahira ake nema ba. Wani boka ne ya ce sai an kwakwalo idon wani a haɗa lakani da shi domin wata buƙatar duniya. Idan ka ji an ce an yanke nonon wata mata, boka ne ya sa a je a yanku. Boka shi ke ba da laya ya ce da fatar farjin mace za a lulluɓe layar. A je a kama wata baiwar Allah bata ji ba bata gani ba, a kashe ta, sannan a ɗebo a zo a haɗa domin a haɗa wannan lakani. Ba da daɗewa ba a Najeriya, a Abuja, wasu samari suka ɗauki wata yarinya, 'yan makaranta ce, tana karatu a jami'a, suka tafi hotel da ita, wato irin lalataccen yarinya da lalatattun samari, suka bata kuɗi duka naira 5,000 suka bata domin su kwana da ita. Ashe su da suka ɗauko ta ba zina ce damuwarsu ba. Akwai wani Alhaji da wani boka ya bashi wani laƙani, amma laƙanin sai an haɗa da fatar farjin mace tukuna za a haɗa. Sannan farjin ma sai da ya siffanta musu irin wanda ake da buƙata. Saboda haka da suka zo za su yi zina a cikin ɗaki, ta ce a kashe wuta, shi saurayin da suke tare ce a bar wuta a kunne. Ba ta san dalili ba, ta amince. Sai kuma ya ga ta cika sharuɗan da aka ba su. Abin da yake faruwa, washe gari da safe sai buga wa abokin shi waya, ya ce to gashi ba buƙata ta biya, wannan yarinya ta cika sharaɗi, ga hotel ɗin da suke. Gidan rediyon bai ambaci yaren da ya magana da shi ba, domin kar ya zama kamar fallasa ga masu yara, kamar an cutar da su ba su ji ba ba su gani ba. Ashe bai sani ba yarinya tana jin wannan yaran. Sai ta gane cewa ta kawo kanta wajen mutuwa. Ta ga idan ta ce za ta gudu ya fi ta ƙarfi, sai ta ce ya kai mata ruwa, tana so za ta shiga banɗaki ta yi wanka. Shi ya ɗumama mata ruwa da kansa. Ta shiga banɗaki ta kulle ƙofa, ta yi tunanin ya za ta yi, sai ta ɓalla windo, sai ta dirko ta windo. Ashe tana bene ne mai hawa uku. Ta faɗo ƙasa, bata dai ƙarasa mutuwa ba, amma ta karye a kunkumi, ta karye a ƙafa, ta yi raunuka a jiki. Ma'aikatan hotel suka zo aka ɗauko ta. Da aka ɗauko wannan yarinya, me yake faruwa? Ta bada labari. Ana zuwa ana ƙwanƙwasa ɗaki, mutumin ya buɗe, aka kama shi. Aka kira 'yan sanda suka zo, aka tsaya ana jira, domin wanda ya buga wa wayar, wato akwai buƙatan ya je shiya wato karɓo wani garin magani a wajen alhajin, wanda sai an barbaɗa garin maganin kamin a sa wuƙa a farki. Saboda haka aka tsaya ana jiran shi. Can kuma sai gashi ya zo, bai san akwai 'yan sanda a wurin a cikin farin kaya ba, da ɗan kullin garin maganin shi, aka damƙe su. Lokacin da ake ba da labarin ana neman alhajin a kamo shi, ba a same shi ba, amma daga baya shi ma an kama shi. Duk ya kulla wannan sharrin? Boka shine wanda ya ba da wannan lakani da za a yi amfani da shi. Shi yasa in ka ji an kwakwala idon wani, ko an yanke kunnen wani, ko an yanke nonon wata mata, ko an yanke hancin wani, ko an yanke harshe na wani, duk bala'in boka ne. Wani boka ne ya ba da lakanin ga hanyar da za a bi a samu duniya, amma ba zai yiwu a same ta ba sai an hada da ɓangare kaza na dan adam, ko wani na neman mulki, ko wani abu mai kama da wannan. Wannan shi zai nuna maka hatsari da bala'i na bokaye. Bala'i da hatsari na bokaye bai tsaya a mutane masu hankali ba, har mahaukata. Domin sai ka ga mahaukaciya da ciki, ka rasa yadda aka yi, ga ta ba hankali, ga ciki wata 5, wata 6, wata 7 tana fama da shi. In an ba isa ba wajen haihuwa ta mutu, ko kuma ta haifi yaron a juji ya mutu, ita bata san yadda za ta yi ba. Waye mata cikin? In ka bincika sai ka samu wani boka ne ya ba wani fatawa wanda yake neman ko ya zama ciyaman na local government, ko ya zama dan majalisa, ko sanata, Ko wani sufurfe, ko ya zama dipite, ko wani abu mai kama da wannan, ya ce masa sai ya yi zina da mahaukaciya, ko yana so ya arziki ya dukiya, ya ce sai ya yi zina da mahaukaciya. Kaga an zo da ya zo da katti da tsiya a kama mahaukaciya tana ihu, a tura ta cikin jip, an kulle ga tontet, akwai wani a ciki wanda shi ne wanda ya sa aka kawo masa domin ya zina da ita.
Kuma watakila asali dama ita ma wani bokan ne ya yi mata sihiri.
To ita kuma mahaukaciya, ita ma kana iya samun wani bokan ne ya haukata ta. Watakila wata kishiya ce take gaba da ita, ta je ta shiga cikin bokaye, aka yi sihiri, aka haukatar da ita. Bayan an haukatar da ita, ko bala'in bai tsaya nan ba, boka kuma ya sake turo ne ya sake ɗirka mata ciki.
La hawla wala quwwata illa billah.
Bala'in bokaye bai tsaya nan ba, hatta waɗanda suka mutu ma bala'in bokaye sai da ya bi su. Tunda sau da dama zaka ji an je an tona kabari, an cire likkafani, ko an yanki wani ɓangaren jikin gawa. Suwaye masu yin wannan? Bokaye ne. Jaridu suna ta bugawa. Akwai wata da ta je wani gari a nan cikin jihar Kano, jarida ta buga, ta yi ta yawa a cikin gari, an ɗauka mahaukaciya ce, ashe da hankalinta. Ta yi shiga ta mahaukaciya, tana ta tambele a cikin gari. Sai da ta yi kusan kwana 2 zuwa 3 a garin, an fara sabawa da ita. Sannan sai ta zagaya makabarta. Daidai sanda aka je aka rutsa da ita, ta tona kaburbura guda biyu, tana tona kabari na uku.
Mace?
Mace, sabbin kaburbura. Wani ta yanke azzakarinsa, wani ta yanke kunnensa, wani ta yanke labban bakinsa. Ƙarshe da ta ga mutane sun turo ta, ta fita da gudu. Aka bi ta da gudun bala'i, aka kamo ta. Da aka matsa lamba aka samu da hankalinta, aka je inda ta aje kayanta, akwati da zannuwanta masu kyau, ta sa kayan mahaukata. Kuma wani boka ne ya sa ta je ta samo masa wannan, ga kuɗin da za a bata, zai haɗa wani laƙani da wayannan abubuwan da aka ce a je a ciro. Kaga boka bai bar gawa ba. Yanzu maganar da nake faɗa maka, akwai bokaye da ke sa mutane zina da gawa. Yana neman wani matsayi, ko yana neman sarauta, ko yana so ya kuɗi, ko wani abu mai kama da wannan. Boka ya ce sai ya je ya yi zina da gawa. Kuma haka zai je a haɗa kai da mai gadin mucuware, a bashi kuɗi, a bashi lambar waya. Idan an kawo wata gawa da daddare wacce sai da safe za a binne ta, sabuwar gawa, ya buga wa mutumin waya. Wata gawar ma za ka samu an mata wanka, an sa mata likkafani, ana jira gari ya waye a zo a mata sallar jana'iza a binne ta. Haka zai zo ya kwance likkafanin, an mata wankan gawa, ya zo ya yi zina da gawar, ya sa mata datti da dauɗa da ƙazanta, ya sake mayar da ita ya naɗe, a zo a ɗauke ta a je a kai ta a binne ta a cikin wannan yanayi, ba a san halin da ake ciki ba. Duwa ya kunno wannan bala'i? Boka shine wanda ya kunno wannan musibar cikin al'umma. So wannan shi zai sa ka gane cewa su bokaye a cikin al'umma babu bala'i kamar su. Sun ɓata zamantakewa na aure. Bokaye yanzu su suke ɗaukar laƙani su ba kishiya saboda ta maganin kishiya. Kaji an ce wata kishiya an mai da ita kurma, wata kishiya an mai da ita makahuwa, wata kishiya an haukatar da ita, wata ma da ta tare a cikin ɗaki. Akwai garin da na taɓa zuwa wa'azi, suke gaya mun a cikin jihar Sokoto, yarinyar da an kai ta ɗaki miji sai gobara ta tashi a cikin ɗaki. Da an dawo da ita gida kuma shikenan. Idan ta yi watanni ana mai da ita ɗakin miji, gobara za ta tashi a ɗaki. Boka ya haɗa kai da wani aljani yana kunna wuta a ɗakin duk sanda ta tare. Kenan kaga bokaye da su ake amfani ana cutar da zamantakewa. Ko kuma mace ta mallake miji, ta raba shi da dukkan yan uwansa da dangin shi, ita kaɗai ke cin moriyarsa da yan uwanta da danginta. Sai abin da ta ce masa, ya zama ɗan ƙala ta ce. In ya ce gabar, ta ce sak. In zai fita waje ta ce ka dawo ƙarfe 10, ya ce on the dot. Shi sai kawai abin da ta gama shi yake aiki da shi. Bai taimakon baban shi, bai taimakon mahaifiyar shi, kannansa na cikin talauci, ga yadda arziki ya gagara taimakon su, yayunsa na cikin bala'i, kawunsa bai da rigar zuwa masallacin juma'a, baffansa bai da rigar zuwa masallacin juma'a, gwaggonsa ba ta da zanin sallah. Amma ita matar da yan uwanta da danginta suke shanawa, ta ɗebo kannanta su tare a gidan, shi zai rinka ɗaukar nauyin makarantarsu. Ba laifi ba ne miji ya taimaki yan uwan matarsa, abu ne mai kyau. Amma kuskure ne mace ta shiga cikin bokaye ta mallake shi, ta raba shi da nasa dangin da yan uwan, ya zama yan uwanta da danginta kaɗai ke cin moriyar dukiyarta. Kaga nan gurin bala'i ya sake shigowa.
Sosai.
Boka zai iya kaga mutum Yana son yarinya da aure, yarinyar ba ta son shi saboda bai cancanta ba, bai dace ba, ba na ƙwarai ba. Ya shiga cikin bokaye, haka za su sa a ƙulla soyayya ko a ƙulla ƙiyayya ko na abu mai kama da haka tsakani. Ya kawo ta cikin gida ya ta'azabtar da ita, boka kuma ya sihirce ta, ba za ta iya barin gidan ba. Kaga wannan duk bala'i ne da boka yake jawowa. Boka ya sa an yanka jariri, bala'insa bai bar jariri ba. Boka ya haddasa gaba tsakanin wa da ƙani.
Yanzu ma aka ce akan wakala har sun kai a wasu jihohin.
Na'am.
Misali za ka ga cewa gidaje ake kamawa na wato za a sami 'yan mata a ajiye su a gidan da wasu karti, su kuma aikinsu kawai su ta zina da wayannan 'yan matan. Wadda ta samu ciki ta yi rainon cikin har ta haihu. Tana haihuwa a ɗauki kuɗi a bata, shi kenan ta tafi ta bar yaron su yanka.
Su ko su kama jaririn su yanka shi.
Kuma su kama su yanka.
Kaga boka ya sa an yi zina, sannan an yi cikin shi, abin nan ciki da ba uba, sannan kuma an zo an yanka jaririn.
An yanka jaririn.
To wannan wani irin bala'i ne irin wannan mutumin cikin al'umma. Duk shugabanni da kake gani ba ruwansu da maslahar jama'arsu, ba ruwansu da maslahar talakawansu. Abin da ya ga dama yake yi. In ka bincika sai ka samu wani boka ne ya ce masa ba matsala, yana masa aiki. Duk abin da ya ga dama ya je yi, zaɓe ne zai ci zaɓe. Wannan ya sa da dama daga cikin 'yan siyasa mu a ƙasashen Afirka da bokaye suka dogara. In dai kana da bokan da yake maka aiki, to wai zancen ka kyautata wa jama'arka ko ka kyautata wa al'ummarka ko ka yi abin da ya kamata bai ma cikin ajanda. Kawai abin da za su yi shine mai maka tsafi yana maka tsafi, kai kuma ka sace dukiyar talakawa, ka wulaƙanta wanda ka ga dama, ka yi zina da 'ya'yansu, ka yi luwaɗi da 'ya'yansu maza, ka wulaƙanta dattawansu, ka yi abin da ka ga dama. In an zo zaɓe za ka ƙara ci saboda boka ya ɗaure maka gindi. Kaga duk bala'in da jama'a ke ciki, wane ne ya kulla musu shi?
Boka ne.
Wannan boka da ke zaune a cikin zaure shine wanda ya kunno musu wannan bala'i. Boka yana iya cewa yaya, ai ƙaninka yana biye da kai, ma'ana yana biye da kai, yana maka jifa, ka tashi tsaye. In bala'i ya same ka sai a ce ai ƙaninka ne ya jawo maka, ka tashi tsaye. Kaga yanzu an haɗa gaba tsakanin wa? An haɗa gaba tsakanin yaya da ƙani, an yanke zumunta. Wanda mai yanke zumunta, kamar da Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yake cewa la tusahib qati'a rahimin fa inni wajadtuhu mal'unan fil qur'ani marratayn. Yace kada kai abokantaka ma da mai yanke zumunta, sau biyu ina gani Allah madaukin sarki ya tsine masa albarka a Qur'ani mai girma. Wace magana yake faɗa? Akwai aya a cikin suratul Ra'di, wallazina yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Sannan a cikin suratul Muhammad Allah ya ce fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. To ya haifar da la'anar Allah ta faru tsakanin yan uwa sanadiyar boka, shi yanke mai shi yanke zumunta tsakaninsu. Idan ka je kasuwa, cikin 'yan kasuwa ko masu sana'a iri ɗaya, nan ma boka bai ba su ba, sai da ya zo haddasa bala'i a ciki. In kasuwa kake sai a ce to ka tashi tsaye, abokanka na kasuwanci fa suna biye da kai. In wani abu ne ya same ka sai a ce abokanka na kasuwa ne suka yi maka jifa. Sai ka zo ka fara tunawa, to cikin su wane ne wa'inda kuna tare da su kuna harkar arziki shekara da shekaru, yanzu boka ya jefa maka kokonto a kansu, ya ce su suka yi sanadiyar bala'i ya same ka. Kamin ka ankara ka fara kulla gaba da su, shi ko boka sai fara nuna maka wasu matakai kamata ka ɗauka a kansu. Shi yasa yanzu za ka ga mutane masu sana'a iri ɗaya kuma tsakaninsu ba jituwa, sai rikici, sai bala'i duka a cikin al'umma. Wannan duka wa ya haddasa wannan bala'i? Duka boka shine haddasa wannan bala'i. Boka yana haddasa bala'i hatta a lafiyar al'umma. Don me zai haɗa kayan bala'i ce a sa wani abinci ci? Kamar yadda nake faɗa, mutumin da ke son ya mallake matarsa, a ce ta kawo jinin haila a haɗa da wata najasar a yi rubutu, in an gama rubutawa a wanke, idan an wanke kuma a yi me? A zuba masa abinci, a ce in ya ci za a mallake shi.
To kaga wannan ko sihirin na ƙarya ne ko ba tasirin sihirin, an cutar da shi.
Kaga ko ba tasirin sihirin, an cutar da shi, an cutar da lahiyar shi.
Gaskiya ne.
A je a ɗebo ƙur'ani a rubuta da jini ko jinin wata dabba, a sake haɗawa a ce a bawa ne ci abinci. A ɗebo wannan ƙulumboto a haɗa da wani kayan bala'i A ce a je a zuba masa abinci, in ya ci an riga an gama da shi. Akwai matar da akan sa ta ta yi fitsari a cikin abincin da za ta bai wa mijinta, idan ya ci za ta mallake shi, kuma saboda rashin imani ta yi fitsari a ciki. Ko asibiti ka je ana so a gane ƙwayoyin cuta, ba inda suke dandazo da za a gane su da wuri kamar jini, kamar fitsari. Ta hanyar fitsari nan za a ga mafi yawan ƙwayoyin cuta ake gwadawa domin a gano su. To boka ya sa ana ɗaukan wannan ana sa wa mutane a cikin abinci, ana ba su suna ci.
Kawai don shi a bashi abin da zai
Saboda kawai shi ya samu kuɗi ya kuma halakar da wanda yake so ya halakar. To kaga idan ka kalli irin waɗannan illoli da bokaye suke haifarwa a cikin al'umma, to boka dole ne ya zama musulunci ya tsane shi, ya kyamace shi. Bayan yanzu akwai bokan da in zaka je wajensa sai ka ɗauko azumi, shi ba a ganin shi sai ka ɗauki azumi za ka gan shi. Da aka tambaye shi, to me hujja kar maka kai ba za a ganka ba sai an ɗauko azumi? Ya ce ai da Annabi Musa zai je miƙati ya gana da Allah sai da ya ɗauki azumi. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atamamnaha bi ashrin fatama miqatu rabbih 40 laila.
To kaga ba sai ya fito fili ya
Annabi Musa zai je ganin Allah ya je da azumi, shi kuma zaka je ganin shi ka je da azumi, kina ya zama me? Kina shi ma ya zama Allah.
Shi ma ya zama Allah kenan.
Ya sake mai da kai mushriki ta wata hanya ba tare da ka gane ba. Sai an je lahira an ce mushrikai su tafi wuta, kai kana zaune ka ɗauka baka ciki. Wani mala'ika zai ce baka tashi ba, ka ce ai ni musulmi ne, ce wa ya gaya maka, tashi, join the line. Wannan shi zai nuna maka hatsari da musifa da bala'i ta bokaye. Bala'in bokaye har dabbobi bai bari ba. Tunda boka zai ce a kawo bunsuru a binne shi da ran shi.
Bai ji ba bai gani.
Wace irin azaba za a yi wa bunsuru dabba kamar a tona rami da ranta a jefa cikin rami a mai da ƙasa a binne ta ta mutu ciki haka? Wani irin bala'i ne wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabba in za a yanka ta ma a kyautata wajen yankawa. Inna Allah kataba al-ihsan ala kulli shay. A cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza zabahtum fa ahsinu zabh. Dabba in za ku yanka ta ku kyautata yankawar, ku wasa wukar ta kaifi yadda ba ku bata wahala ba, cikin sauƙi za ku yanka ta. To boka zai iya sa a kamo dabba da ranta a tona rami a binne wannan dabba a cikin rami. Idan aka dan wani ya zama kansila ko wani ya zama ciyaman na local government.
Don wani ya zama kansila ko ɗan majalisa ko.
Zai iya sa a samo dabba a kankare fatar ta tana ihu, a rubuta ayoyin Qur'ani jikin jan naman, sannan a tona rami a binne ta da ranta. Ya sa a kamo dabba a yanka ta ta baya. Ya sa a kamo dabba ya ce a ciro hantar ta ba tare da an yanka ta ba. Haka za a kama dabba tana ihu a riƙe a fasa cikinta, a kama hantar ta a ciro, da shi za a haɗa laƙanin da ake buƙata a haɗa. Ƙarshe ta ci gaba da shure-shure har ta ƙarasa mutuwa. Wace irin azaba ce wannan dabba ba a mata ba? Boka zai sa a kamo zakara ya ce amma ba yanka shi za a yi ba, a ɗora kansa akan dutse, a ɗauko dutse a rinka kwankwasa kansa ya mutu, sannan a kai mashi zakaran da shi za a haɗa laƙanin da za a haɗa. Boka zai iya sa a samo dabba a huda ta jininta na zuba da ranta har jininta ya tsiyaye.
Ana azaba.
Wataƙila ma sai shi mutumin ya sa fararen kaya, musamman masu neman mulki ko su kwarjini cikin al'umma, a ce ya sa fararen kaya. In ya sa a kama rago a huda wuyan ragon kan jijiyar jini, a riƙe ragon yana shure-shure a sama, jinin na ɗiga akan mutumin da yake zaune. Bala'in bokaye ba nan ya tsaya ba, zina da matan mutane. Da wuya ka samu matar da tana zuwa gidan boka bai yi zina da ita ba.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Wani irin bala'i ne wannan?
Ga luwaɗi kuma da masu suka yaɗa a cikin al'umma.
Gashi sun yaɗa luwaɗi. Ba zan manta ba, a Katsina an taɓa samun wani yana luwaɗi da sabon musulunta a cikin masallaci. Cikin masallaci. Sanda ake magana yana hannun 'yan sanda. Kuma da aka bincika boka ne ya sa shi. Akwai wanda yake neman gwamna a Najeriya, boka ya ce masa ya samo yaro ya taho da shi Saudiya, ƙasa mai tsarki, ya kama hotel kusa da ɗakin Ka'aba kamar Darut Tauhid ko Zamzam ko Safwa, ya samu ɗaki da wundan suke kallon ɗakin Ka'aba.
Ya yi luwaɗi da yaron suna kallon ɗakin Ka'aba tare da yaron.
Inna ilaihi raji'un.
Ka ji wata takaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan yayi wannan zai zama gwamna. Akwai matar da za ta yi mijinta zai aure, ta tada rikici. Duk kyautata babu wacce bai mata. Abin ya gagara, kawaye suka ce mata aiki shiga cikin bokaye. Ta je wajen boka. Ƙarshe boka ya ce mata to fa wannan in kina so a hana auren nan sai an yi babban aiki. Yaya babban aiki? Ya ce sai in zaki daurewa. Ta ce za ta daure. Ce a kara gaya miki ba ki ce ba ke da ba za ki haukace. Ƙara ki tafi abinki in kin san ba za ki amince ba. A gaya min ko ma menene zan iya yi. Ya ce to akwai rubutun da zai rinka yi a al'aurarsa yana yin zina da ita, to shi ne zai hana yin auren. Ta ce ta amince. Boka ya ci gaba da zina da ita, shi yana ɗauke da cutar kanjamau.
La hawla wala quwwata illa billah. To kaga bala'i.
Ƙarshe dai ta ga aure za a yi, ta tada rikici, ta rikita cikin gida. Ƙarshe ita da kanta ta ce ai 'yan matan zamani ba a da tabbas a kansu, ita ba ta yadda a auro yarinyar ba sai in an kai ta an yi test, HIV test, kar a je a auro ta ta kawo musu kanjamau a cikin gida.
Ita kila baiwar Allah, Allah ya kaddara cewa
Baiwar Allah saliha ba ta san komai ba. Mijin ya ce ba matsala, amma mijin ya ce a haɗa hada uwar gidan a je a musu test. Ƙarshe haka aka haɗa su aka je aka yi. Ana zuwa ana yin test, aka yi test wa amarya lafiya kalau, HIV negative. Uwar gida bismillah, ana mata HIV positive. Hankalin mijin ya tashi ya ce shi ma a masa, shi ma ana yi masa, aka samu HIV negative. Saboda tunda ta fara zina da boka ba ta yadda ya kwanta da ita, birgima ake kullum a gida. Ashe Allah ne ya taimake shi. Ina ta samu? Ƙarshe kuma bai zama bala'i. Ta ce ita a bar wannan magana yanzu ta yadda ya aure, aka ce a.
A ina.
Ƙarshe matsala wasa gaske ta koma matsala ta 'yan sanda har ta je kotu. Da ta ga matsala ta yi yawa, ƙarshe dai bala'i ya mata bala'i, ta faɗa. Ta ce ai wane ne wani boka, aka je aka zo da shi, aka masa test, aka samu HIV chronic. Shi har ya fara irin 'yan kuraje kuraje da 'yan tare tare da lahira salamu alaikum.
Ya gangaro. Eh.
Tura ya karisa kawai. Ƙarshe miji ya tambaya alƙali ya ce ala gafarta malam, ya ake sakin sunna? Alƙali ya ce ka sake ta saki ɗaya tana cikin tsarki baka sadu da ita ba, kuma saki ɗaya. Ya yi shiru ya ce to ala gafarta malam, sakin bidiya kuma ya ake? Aka ce me yasa ka tambaya ake shirkin bidiya? Ya ce yau ya kamata ya dan ɗara.
Wanda ya yi mata kaɗan.
Da ya mata kaɗan. Ƙarshe sai da ya zama shi ma miji aka dawo ana masa wa'azi. Daga nan auren ta ya mutu, ta rasa miji, ta rasa aure, ta rasa komi da komi, ta rasa lahiya, ta rasa rayuwa.
Ta rasa rayuwarta.
Boka ya halakar da ita, ya gama da ita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Allah ka raba mu da sharrin boka.
Amin, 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 amin. Akramakallah, mun gode ƙwarai. Wannan na tabbata kaɗan ne daga cikin illolin boka waɗanda aka gani a aikace. Waɗanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala kila ya ɓoye sun fi wannan yawa.
Ƙwarai da gaske.
Ba dai wanda ya fi bala'i a ciki irin shirka, shi ya shirka kuma ya jefa mutane cikin shirka. Duk wani abu da zai biyo bayan shirka ba za a iya kwatanta girman shi da girmanta ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah shiga gafarta malam, mun gode ƙwarai da wannan bayani da aka yi mana mai gamsarwa kuma faɗakarwa mai shiga zuciya gaskiya sosai, wanda duk mutum mai hankali ya kamata a ce ya nisanci irin waɗannan mutane don ya tsira da duniyar shi da lahirar shi gabaki ɗaya.
Insha Allah.
Akramakallah, mun gode ƙwarai. To jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan zagaye na wannan shiri namu mai suna Boka ko Malam. Duk da cewa na san cewa ba za a so mu yanke a wannan tattaunawa ba, amma dai lokaci ya yi mana halin nashi. Ba abin da ya rage min sai in yi godiya ga ku masu kallon mu. Bayan na yi godiya ga shi malam, sannan kuma in isar da godiya ga abokan aikinmu waɗanda ke bayan kyamara ko kuma waɗanda suke kan kwamfuta, suna aiki tuƙuru wurin ganin cewa wannan shiri ya yi nasara. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma a tare mu a gaba insha Allah don jin ci gaban wannan tattaunawa da muke da bakon namu na dindindin, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.